To fa, in ka bi daga-daga ta ƙure ka sha kunya. Wato rashin jini dai rashin tsagawa. Cin hanci da rashawa dai a harkokin siyasa da kuma sauran harkoki a Najeriya ya zama tamkar jini da tsoka ne wa 'yan Najeriya. Babu wani sashi ko wani farji na rayuwa da ya kuɓuta daga zargin cin hanci da rashawa a Najeriya. Kama daga batu da ya shafi harkoki na addini, harkoki na yau da kullum, balle ka leƙa harkoki da ya shafi tafiyar da gwamnati. A ɓangaren kiwon lafiya ne, ɓangaren ilimi ne, ɓangaren shari'a ne, ɓangaren wutar lantarki, wasanni, kai ballantana uwa uba ka leƙa murhuna guda ukun nan da suke tafiyar da gwamnati, wato ɓangaren zartarwa executive da kuma 'yan majalisa masu yin dokoki wato legislative da kuma judiciary. Dukka waɗannan ɓangarori fa idan ka ga cin hanci da rashawan da ake tafkawa, kare ma ba zai ɗauka ba. Idan ba ku manta ba, a watan Disamban shekara ta 2022 sunan Gudaji Kazaure ya yi amo ƙwarai a lokacin da ya riƙa ƙwarzaban tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ta CBN, Godwin Emefiele. A lokacin Gudajin ya zarge shi da karkatar da zunzurutun kuɗi har sama da naira tiriliyan 89, inda Gudajin ya yi zargin cewa Emefiele ya fake ne da wani abu wai shi stamp duty charges, inda ya riƙa azurta kansa, ya riƙa wawashe lalitan Najeriya yana turawa lalitarsa, inda ya kwashe kuɗi har zunzurutu kamar yadda Gudajin ya yi zargi a wancan lokaci sama da naira tiriliyan 89. Gudajin a wancan lokaci ya ce ya gano haka ne bayan shi da shugaba Muhammadu Buhari su biyu ya bashi wannan aiki, ya ce ya je ya binciki ayyukan Emefiele. Amma kuma bayan ya kammala ayyukansa ya yi, ya yi, ya buga, ya rawa, ya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, haka aka tare masa hanya. Saboda haka shi sa ya fito kafafen watsa labarai ya fallasa wannan bincike nasa. A lokacin dai mutane sun ta bayyana shakku kan wannan ikirari na Gudaji Kazaure. Kai ciki har da masana ma suka ce babu ta yadda za a yi. Kai wasu cewa ma suka yi Najeriya ba ta da wannan kuɗi da yadda za a ce wai mutum ɗaya ya sace su haka. To amma bayan saukansu a mulki an fa fara ji a jiki cewa Gudaji Kazaure fa a maganganun sannan akwai ƙanshin gaskiya. Dalili kuwa shine na farko, shi kan kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wani jawabi da ya taɓa yi wa 'yan ƙasa ya tabbatar da cewa lallai Emefiele riƙaƙƙen ɓera ne wanda inda an bar shi da ya riga ya gama lalata CBN gaba ɗaya. Duk da a jawabin Tinubu bai faɗi adadin kuɗin da shi Emefiele ya wawashe ba, amma dai a lokacin da yake ba da wannan jawabi har girgiza kai yake yi saboda jinjinawa irin satan da Emefiele ya yi. Baya ga wannan, a Disamban shekara ta 2024 da ta gabata, hukumar EFCC ta sanar da kama wani katafaren anguwa mai manya-manyan gine-gine na alfarma har sama da 700. A lokacin da hukumar EFCC ta bayyana wannan kame, ta ce ba a san na waye ba, saboda haka ta hannanta wannan anguwa wa gwamnati. Daga bisani, bayanai suka tabbatar da cewa wannan katafariyar anguwa ta Emefiele ce. Tun daga nan fa mutane da dama suka saduda cewa ashe zargin da Gudaji Kazaure ya riƙa yi wa Emefiele ba wani mamaki gaskiya ne, zai iya satan waɗannan kuɗaɗe, tunda wannan fa kadara ce ɗaya, ba a san ɗimbin sauran kadarori da shi Emefiele kuma ya mallaka a cikin Najeriya da ma wajen Najeriya ba. Har izuwa yanzu dai Emefiele yana hannun hukuma, kuma a kullum ana ci gaba da bincikensa tare da kuma tattaro duk wani wanda ya taɓa tura musu kuɗaɗe ko kuma ya wata alaƙar kuɗi da su. Wannan dalili ne yasa shi ma Gudaji Kazauren ya shiga hannu a yanzu haka. A daren wannan Laraba ne hukumar ta EFCC ta yi awon gaba da Gudaji Kazauren bisa zargin cewa shi ma ya karɓi wani kaso daga wajen Emefiele. Hukumar ta ce Gudaji Kazauren ya karɓi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 70 daga wajen shi Emefiele. EFCC ta ce daga farko Emefiele ya tura wa Gudaji Kazaure kuɗi naira miliyan 20 da nufin cewa Gudaji Kazauren zai sayi ragon sallah.
Baya ga haka, Emefielen ya sake tura wa Gudaji Kazauren kuɗi naira miliyan 50 a matsayin gudumawa a lokacin da wani ibtila'i ya afkawa gidan Gudaji Kazauren. A yanzu haka dai Gudaji Kazauren yana hannun hukumar EFCC ta Kano yayin da za a ci gaba da gudanar da bincike. To amma ku menene naku ra'ayi dangane da wannan kame? Kuna ganin cewa wata bita da ƙulli ce ta siyasa ko kuma kowace gauta ja ce?